Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu a tashar mu ta YouTube, muna farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku. Insha Allahu a yau za mu nuna muku yadda za ka gane cewa wayarka wani irin network, wato cellular network data take amfani da shi. Domin kuwa sau tari wasu wayoyin na wannan zamani za ka ga cewa a cellular can data icons ɗin za ka ga mafi yawanci za ka ga suna nuna 4G, wasu kuma suna nuna 3G. To amma kuma a zahiri ba 3G ba kuma 4G ɗin suke halbawa ba, suna halba 2G ne. To yadda za ka gane cewa cellular network data ɗinka, wato yadda za ka gane cewa wayarka wani irin cellular network data take amfani da shi, shine hanyar da za ka bi shine, amma kafin mu kai ga nuna muku yadda za ka gane wannan, bari in ɗan muku wani taƙaitaccen bayani. Kamar in ka shiga setting, bari mu nema setting, sai ka clicking ɗin shi, sai ka shiga wato more, ka nemo more, sai ka shiga more, sai ka shiga cellular network. Yawwa, to abin da nake so in nuna muku, idan ya kasance wato wayan datan ka a wane layi yake. To mu kun ga misali yanzu mu datan mu wato yana mun kunna shi ne a Airtel. To yadda za ka gane, bayanin da nake so in muku shine, in dai datan ka tana akan layin ka, to za ka ga cewa kowace waya za ka ga inda aka nuna prepaid network type. To wannan prepaid network type ɗin mafi yawanci za ku ga bai cika amfani ba, bai cika amfani ba. Wasu wayoyin za ku ga 3G, za ku ga sun nuna 4G, sun nuna 3G, sun nuna 2G, sun nuna auto. To amma kuma a zahiri ba ta supporting ɗin shi. A zahiri wasu wayoyin ba su supporting ɗin shi, kawai suna supporting ɗin 2G network ne. To ɗan bayanin da zan muku kenan. Sai ka dawo baya, yadda za ka gane cewa wayanka wani takamaiman wani irin cellular network data take amfani da shi, sai ka shiga, ma'ana sai mu nemo inda ake rubuta setting, sai mu shiga setting ɗin nan. In muka shiga setting ɗin nan, sai mu nemo inda aka rubuta, aka nuna, aka rubuta about phone. Kun ga mun nemo inda aka rubuta about phone. Yawwa, sai mu nemo status. Kun ga ga wajen status inda aka sa status, sai mu clicking ɗin shi. Kun ga sai mu nemo wajen SIM status, ga nan shi ma inda aka rubuta SIM status, shi ma sai mu clicking ɗin shi. To sai mu je inda cellular, wato inda wato line, inda muka aje layin mu a matsayin wanda zai mana amfani a matsayin data, ma'ana selecting ɗin shi da muka yi. Sai mu je Airtel. To kun ga mun je Airtel, ma'ana shi ne muka sanya mu a wajen za mu riƙa amfani da shi ne a wajen browsing. To kun ga a daga nan sama ta nuna mana network Airtel NG, ta nuna mana signal strength, ƙarfin signal ɗin da take halbawa, ta nuna mana cellular network type, ta nuna mana service state. To wannan cellular network type ɗin shi za mu lura da shi. Kun ga a nan ƙasan cellular network type ɗin nan ta nuna mana HSPA. To wannan HSPA ɗin shine alamar cewa tana halba 3G kenan. To idan 4G take halbawa, za ku ga cewa ta nuna mana wato ma'ana 4G, ko kuma ta nuna mana LTE a ƙasan wannan cellular network type ɗin nan. Idan kuma 2G ne take halbawa, za ku ga ta nuna mana Edge. To wannan hanyar da za ku bi kenan ku gane cewa wai wani irin network take amfani da shi. To da fatan wannan shiri namu na yau ya ƙayatar da ku, ya kuma ilmantar da ku. Da Allah muna dai ƙara tunasar da ku, idan baka yi mana subscribing ba, ka yi mana subscribing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa akan ci gaba da kawo muku waɗannan shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode.